Harin jirgin saman nan da sojoji suka kai kwanan nan a ƙaramar hukumar mulkin Maradun, wanda ya yi sanadiyar rayukan jami'an askarawa da 'yan sa-kai guda 13 a ƙananan hukumomin mulkin Maradun da Zurmi, ya tayar da hankulan al'umma da sanya fargaba a zukatansu.
Sai mun ga jirgi ya ƙasa ƙasa, waɗannan da yake din su ya bi, sai ya te cimma su, kuma waɗannan sun tsaya, sai tarke su, sai fara jefa masu.
Bisa wannan ne gwamnatin jihar Zamfara ta tayar da tawaga ta musamman a ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna Malam Mani Mumuni domin ta jajanta musu. Malam Mani ya nanata matsayin gwamnatin jiha akan sha'anin 'yan ta'adda, inda yake san ba za a yi sulhu da su ba.
Duk wanda a ƙasar Zamfara ya shirya duk kayan da kai riƙawa na yaƙi, ya riƙa ma kai nai. Komi gare ka, riƙa shi, ka yi amfani da shi, an ka zo cuta ma, ka kare kanka.
Shugabannin ƙananan hukumomin mulkin Maradun Sanusi Ahmad Dosara da na Zurmi Alhaji Ismaila Moriki sun gode ma gwamnatin jiha bisa kulawarta.
Ina son in yi amfani da wannan dama in ƙara kira gare mu, mu mai da dukkanin al'amuranmu zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mun yi zama kamar biyu ko uku da mai daraja mataimakin gwamna akan cewa ya za a zo a yi tsari a so wurin nan, kuma a game za a yi a tallafa ma bayan Allah nan.
Gwamnatin jiha ta bayar da tallafin kuɗi ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu da ma waɗanda suka jikkata. Tawagar dai ta kuma kai ziyara ga waɗanda ke jinya a asibiti.
In ce na samu sauƙi ga yanzu. Eh, akwai sauƙi.
Muhammad Muhammad Dan Sa'idu, labarun NTA.